Yanzu gashi nan wasu sun yi wa kuɗi mugunta ai. Sun yi ta naɗe kuɗin, sun ɓoye a rizabuwa. Kuɗin bai amfane su ba, bai amfani al'umma ba, don sun ruɓe ma kuɗin. Haka ne? Kuma daɗina da Ubangiji, za su je su yi wa Allah bayani da Larabci. Ni fa daɗina da lahiran nan ko dole ba za ka yi da Kanuri ba, ba za ka yi da Fulatanci ba, ko da Hausa ko Turanci. Duk jin Turanci ko kai mongofaf ne, da Larabci ake bayani a kiyama a gaban Allah, da Larabci ne. Ke sa malaman duniya duk sun ittifaki, duk musulmin da bai yi Larabci a wuni ba, to ya bar musulunci. Muddin baka yi Larabci a wuni ba sau ɗaya ko sau biyu ba, to ka bar musulunci. Eh, layi. Yanzu haka daga nan zuwa asuba ma, duk musulmin da bai Larabci ba ya ridda, ya bar musulunci. Don haka a bi a hankali. Kaga yanzu koyon Larabci ya kama mu dole kenan. Ko Malam Yusuf? To wani zai ce ya to sallah da wani yare kake yi? Na'am. Idan ka zo ka ce Allahu akbar, wani yare ne? To kwantar da hankalin ko wani har ya cikinsa ya ɗuri gudawa. Kwantar da hankalinka. To haka ne maganan, ka gane ko? Yawa, akwai musulmin da baya Larabci a wuni? Za ka ce kullum limami ne yake janka ko? Ka ce ai baka karanta sura da Fatiha, to baka da sallah. Duk mai bin limamin da baya karanta sura da Fatiha ai bai da sallah. Wa ga man kana bin liman shiru ake? In ma ka yi ta sallah ta shiru, in an zo sallama baka sallama, assalamu alaikum din Hausa ne? Allah ya sa mu dace. To don haka ita dukiya ta jama'a ne da yawa ba a walakanta ta har ga Allah. Kuma wa qulu lahum qawlan ma'rufa, ku giya musu magana, magana wanda shari'a ta yarda da shi, a lallabe su irin su. In babban ne ya haƙuri ko akwai kuɗinka a wajena, idan har ka girma za a siya maka abu mai amfani, za a maka kaza da kaza. Za mu ji mai Allah ya ce a gaba. Allah sai ya ce kuma me?